Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Ai ka san shi annabi daɗi ne da shi. Shi yasa ai za a faɗa annabi to ba ɓata rai. To ai zuciya fari take.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kuma a wani hadisi na annabi ya ce, alamatu ahalin nari saba'atun wa alamatu ahal janna saba'atun. Ice alamar ɗan aljanna a bakwai ce, da ka gan shi da ita to alamar ɗan aljanna ne.
Allah saka da alkhairi.
An gane? Sai ce an ya kuna wajahu malihan, fuskar sakakkiya ce. An gane? Mutabassiman, mai murmushi ce. Amma an kaga wancan kofin sai na wuta, sai ce an ya kuna wajahu abusan abusan kam ɗarira. To ka gani kai ka da kai ka abusan. To kamar inda aka sani, wannan kaset wanda ake na awa 500 a sassala hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulallah. Mun kwana akan wato ainihin mudrikata, haka ne ko? Mun kana kan mudrikata, ina jin ma an zo kan wanne ne? An zo kan Huzaimata, an shige nan ko? Mudrikata, ina jin inda za mu tashi kan Kinanata ne. Akan Huzaimata aka tsaya. Huzaimata ko? To Huzaimata, kamar inda aka sani, kowanne ana ɗaukar karamarsa guda ɗaya don a samu albarkar mu'ujizar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To shi ya tashi zai aure. Allah ce Jibrilu a nemo mace mai tsarkin mahaifa. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya gangara maka tare da hatifan mala'ikun da ba a ganinsu, suka kewaya isamo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma buwaya sani hikima gwaninta suna hannunka. Ga mace kafi ni saninta, baiwarka ce, tana da tsarkin mahaifa, namiji bai taɓe mata haka ba a rayuwarta. Allah subhanahu wata'ala dama duk wacce aka samu aka faɗi wannan kalmar, to shikenan kuma an haɗa su. Ana Jibril na cewa gata, sai kuma aure ya haɗu. Saboda haka a ƙarshen mu'amala wato Huzaimata ya aure ta. Da ya aure ta, Allah ya ce kai shela a wannan dare, wannan hasken da muka tanade shi muka ajiye shi dan mu zai koma kanta. Kaji hasken Annabi, Allah ya ce mun tanade shi dan mu. Wannan Allah ya tanadi annabi dan shi yaya? Kai ba dole ka tanadi annabi dan gaba ba? Kai ka sake a ce baka da annabi a ran alkiyama? Ai ka je ran alkiyama gun Allah baka da annabi, ai kai asara. Asarar da ake cewa 10 da 20, to kai 10 da 1000 ne ma. To ai haka ne. To wannan ta sa a wannan dare aka yi shela, haske zai tabbata mai aminci, tsarkakakke, tatacce, wankakke, wanda Allah bai irinsa ba ko ba zai irinsa ba. Ka san shi hasken annabi daban yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba fa irin wannan hasken ba ne, da irin wannan fitila ba irin wannan ba ne. A'a, haske ne na jiki na kwarjini, da ka gan shi ba sai an gaya ma shi ba. Na taɓa ba ku wani tarihi kan mu zuwan ya fito shi. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam lokacin da ya tafi tauci, ai Aba Jahal da ya wannan abubuwan nasa, wannan sarkin, wannan Hebron ɗin, babban malamin Ahlul kitabi, ai da iji ƙanshin annabi, ka san shi annabi da ya je gu yana zuwa za a san wani wani ya zo.
Dan Muhammadu.
Eh, ai shi wani wani ne, wani wani ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammadu.
Manzo Allah yana zuwa, wannan Bayahude Hebron, babban malamin Ahlul kitabi, sai ji ƙanshi ya cika dajin, sai ya buɗe labule ileko, sai ga jajayen Larabawa, sai ya ce da 'ya'yansa, kai ku je gun Larabawan can, wanda ya fi kowa kyau ku ce ina kiransa. To rundunar Abaja ce a gaba.
Yaran suka duba rundunar, su kalli wannan, sai suka ga Abajal kyakkyawa ne. Ka san shi kyakkyawa ne, zuciyarsa ce mummuna.
La ilaha illallah.
Wallahi zuciyarsa ta faki bakin gawai gawai.
La ilaha.
Duhu. To ai tun da yake bai taɓa ɗarsa la ilaha illallah ba a zuciyarsa, za mu zo yaƙin Badar, za ka ji irin mutuwar da yi. Ka ji ba? Yaron ji kalli fuska, sai ga Abajal ne mai ɗan haske, sai ce kai ka zo in ji babana. Abajal ce waye babanka? Ice yana waccan hasume. Sai ya tattara yaransa, mu tafi. Sun fi su 50. Ija ana zuwa, malamin ya fito, Hebron, babban malamin ahli kitabi, ya ga Abajal irin gume shi yana murna, sai ce ban san za ka zo wannan dajin, ban san za ka shige ta nan ba, amma duk da haka yanzu zan ƙirƙiro walima don martabaka. Sai ice da yaran, kai ku ɗauko tabarma. Aka ɗabo tabarmi, aka shimfiɗa, aka kawo ƙoƙuna, aka zuba ruwa a ciki. Ya kawo cikui da dabino izuba. Ice in na fahimce ku, ku mutanen Makka ne. Abajal ce eh, ɗan asalin Maka ma.
Gaske.
Ku Ƙuraisha ne? Ce Ƙuraisha ma na asali. Kaji ba Abajal?
Kan yaya.
Ice to na ƙirƙiro walima kai dan wannan. Sai nuna Abajal, sai Abajal ce ka a ci, a bari sauran ayarin sai sun zo sannan a ci. Yana nufin wai ya nuna Annabi Muhammadu ba a Maka ba, a waje ma shi wani ne. To ka nuna Annabi kai wani ne. Ka ji ba? Can sai ga su Utubatu ɗan Rabi'a, sai ga Umayyatu ɗan Halfin, sai ga Walid ibn Mugira, wa'annan ko ne da rundunarsa, an gane? Sai ga Umar bin Khattab, a lokacin ba aiko Annabi ba, shi ba zo da sai ga Abdul Ka'abati, shine Abubakar Siddiqu a lokacin kenan, kafin zuwa musulunci, haka babansa isa masa. Saboda haka sai ga Mai Saratu, ba wancan Mai Saratun ba na Khadija, ba shi ba, an gane? Sai ga Hajjaj ya zo wajen, manya suka taru, yaran Abu Sufyanu, aka cika. Sai aka zo aka tadda ga Abajal da wani malami, sai ce jama'a, malam faɗa abin da ka faɗa ɗazu. Can sai ga ayari, runduna mafi tsari kyakkyawa, mafiya daidaituwa, la ilaha illallah, rundunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Dan Muhammad. Gaske.
Yana zuwa shi Annabi kai, wato Annabi duk duniya Allah bai ƙirƙiri mai zuciya irin tasa ba, bai ƙirƙiri mai ladabi irin ladabin Annabi Muhammadu ba.
Babu. Babu.
Da ya zo fa taron, kowa ya zo an taru, Annabi sai ya tsaya daga can nesa, rabinsa akan tabarma, rabinsa a ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan malamin yana kallon sa, izo ya zauna. Da ya zo ya zauna, kowa ya zo, aka ce sai Abaja ce malam, abin da ka faɗa kan a ci waliman nan maimaita, wai yana so a ce dan shi aka yi. Malamin ta ce ya ku Larabawa, in na fahimce ku ‘yan Maka ne? Suka ce eh. Ku Ƙuraisha ne? Suka ce eh. Inda ɗakin nan Atiku yake, Ka'aba kenan? Suka ce eh. Ice to ban san wannan zai shige ta nan ba, in nuna Aba Jahal, saboda martabarsa da darajarsa na ƙirƙiro wannan walima, duk wanda ya ci a nan darajar Aba Jahal zai ci.
Gaske.
Sai Aba Jahal, to mutanen Makka, kun ji bayan da nake a wajen Maka, to bare kuma a gida.
La ƙara lafiya.
Shi kansa malamin tun da ya homa a ransa ya san to wannan an samu kuskure.
La kayan Madina.
Saboda haka Abajal ce kowa ya ci dan ni, wannan zo ya ɗauka ya ci, wannan zo ya ɗauka ya ci. Annabi Muhammadu sai ya taso shi ma izo ya ɗauki dabinan da yake Annabi kai, wato Annabi ga tausayi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana ɗiban wani biyar, wani 10, wani sai ya raba ɗaya biyu, ya ajiye rabi don wani ya samu.
La ilaha.
Haka zuciyar Annabi take. Algaba ka ji ba? I koma can i zauna. Malamin nan sai aka ɗauko tebul aka ajiye a gabansa, aka ɗauko kujera, aka ɗauko Attaura, Injila aka ajiye masa a gaba. Ya sa Laraba suna cin walima, sai ya buɗo inda Allah ya siffata wuyan Annabi Muhammadu. Wuya ne sambal mul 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 mul, ba gurbin bakogaro a wuyan Annabi.
Muhammadu. Gaske.
Irin wannan a ba shi.
La ilaha illallah.
Makogaro ya tudu kaga gurbinsa, a'a, shi sambal Allah ya seta shi. Allah sai da iseta wuyansa da kun fa yakunu.
La jikan yaya.
Shi sai miƙe sanɓalele. Duk malaman da suka karanta wuyan Annabi sai ce ai kamar gogaggiyar azurfa. Sai a ce a'a, bal tafi nan, fauka haza kulluhu, tafi na dukkansa, ai kamar demon, aka ce kamar gold, kamar lu'ulu'i mai kyallin haske. Haka Allah kuma wallahi da an ce ma tafi za ga Annabi, kana zuwa duk gun kaf ba mai goge wuyansa da tsawonsa.
La ilaha illallah.
Shi fanku aka toma kawai an gane shi.
Gaske.
In an yi tafiya, an yi tafi da dogo sai ya ɗan fi dogon kaɗan.
Na'am.
In ya tafi da gajere sai ya ɗan koma gajere ya fi gajeren kaɗan.
La ilaha illallah.
In ya tafi da tsaka-tsaki, dama shi mutawassiɗi ne, sai ya ɗan gota mutawassiɗin. In ari ya tasu kansa ake hangowa.
La ilaha illallah.
Baka isa kai yana ƙasa kai kana sama ba. Allah ya ce ba za a yi wannan karatun ba.
Saka.
Ba shi wannan karatun. Ka ji bayan da annabi ke alaihi salatu wassalam. Wanzu mai wannan malam ana kwatanta ma shi malamin nan fa a taura ya ɗauko ike kallon wannan. Da ya karanta wannan wuyan na annabi sai ya kalli idan annabi. An gane, sai ya kalli gashin kan manzo Allah nan.
Na'am.
Ya kalli kafaɗin annabi nan, ya kalli baɗinuhu wa sadarhu mustawiyani.
Mm.
Cikinsa da ƙirjin annabi daidai suke, baka isa ka ce nan cikin annabi ne ko nan ƙirjin, sun yi samɓal.
La ilaha
Haka Allah ya su. Malamin nan suna cin walima sai ya buɗe wuyan annabi a karance, sai ya karanta wuyan annabi a karatu, sai ya kalli wuyan Abajal.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Gaske.
Sai ya ga daƙirarren wuya ya shige sukub.
La ilaha illallah.
Ka gane ai, sai ga wannan ba shi ba ne, sai ya kallaci gashin kan annabi.
Ya shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kallaci Abajal sai ya ga hargitsatsen gashi.
La ilaha illallah.
Sai ya canja wuya bayan wuya, gashi bayan gashi, kafaɗa bayan kafaɗa, ido bayan ido. Ya kalli wannan ba shi ba, ya kalli wannan, duk su utubata, duk wanda ya kallata sai ya ga kuskure.
Na'am.
Sai ije kan mai siffar.
Dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shi ne annabi Muhammad. Ai da i kalli wuyan annabi a karance, i haka, i ga wuya malam yanda ake son wuyan haka iki.
La ilaha illallah. La ilaha. Mun gode, mun gode.
Shafaffe, gogagge mai santsi, ga ƙyalli tsakanin nan ɗin annabi da nan ɗin ƙirjinsa.
La ilaha. Mm. Ya Rasulullah.
Kawai malamin nan sai ya kalli gashin kan annabi.
Mm.
Sai iga gashin kan nan yaran gazo nan.
La ilaha illallah.
Nan ya komo, nan ya kwanta.
Eh.
Nan ya zo gadon bayansa, nan ya kwanta.
La ilaha illallah.
Wata iska ta ɗan dake shi kaɗan gashin. Sai in ya tayi sama sai ya dawo.
Gaske.
In ya tayi sai shi kansa malamin jazaba ya soye.
La ilaha illallah. Ayyul kamali.
To ai ya ga kan da bai taɓa gani ba. Da ya kalli idan annabi a karance haka, ya kalli annabi kamar an ce da annabi watsa ma ganin nan.
Mm.
Ka san idan annabi dara dara ne.
La ilaha illallah. Eh.
Da ya watsa ma war haba, ya ga farin idan annabi ya fi farin farin fari.
La ilaha illallah.
Baƙin ya fi baƙin baƙin baƙi. A tsakiya baƙin da farin akwai wani ja da Allah ya ɗora masa yake kewaye na gol.
Dan Muhammadu.
Da shi ike ganin mala'iku, da shi ke ganin aljanu, da shi ke ganin baya kamar ta gaba, da shi ya je ga Allahu.
Da maimaita Madina. La ilaha illallah.
Eh, wannan idan ba da shi aka yi komai.
Muhammad. La ilaha.
To kaji algafa ta malam.
Na'am.
To wannan ta sa malamin nan sai ce kai jama'a ku tsaya.
La ilaha illallah.
Kai da na ce dan daraja ka ne, ashe ba kai ba ne.
Na'am.
Ya ce dan wa kai? Sai ce wancan da ike rabinsa a ƙasa, rabinsa a kan tabarma, dan darajarsa na ƙirƙiro wannan walimas.
La ilaha. Dan Muhammad. Ya Rasulullah.
Sai Abajal imiƙe ya ce ƙarya kake.
Eh.
Ya ji ba?
Eh.
Sai ce a'a ba ƙarya nake ba. Ka san shi ne ma bai taɓa yin tafiya ba, in ji Abajal. Sai malami ce wancan yanda na san shi ko mahaifiyarsa da mahaifinsa ba san shi haka ba.
La ilaha illallah.
Dan ni na karanta tun kan haife shi nake ganin sa a rubuce.
Gaske. La ilaha.
Na gan shi a Taura, na gan shi a Injila, na gan shi a Zabura, na gan shi a Sofi Ibrahim.
Gaske.
Tun kan izo duniya yau shekara ta 135 nake gogayya da shi.
La ilaha illallah.
Sai yau na gan shi gashi ne kuma.
La ilaha illallah.
Sai Abajal ce makaryaci, to ya sunansa?
La ilaha illallah.
Sai ya buɗo babu sunan annabi. Sai ce nan ana ce masa Barakalul, nan ana ce masa Muhammina, nan ana ce masa Ahidu, nan ana ce masa Maz Maz, nan ana ce masa Tsabu Tsab, nan ana ce masa Rambazu.
A gaske. A daban. Dan Muhammad. Ya Rasulullah. Ƙara lafiya.
To shi Abajal jahili ne.
Eh.
Wasu ya ce da malamin ƙarya kake, sunansa Muhammad bin Abdullahi. Sai ce ai ku jahilai ne.
Ya Rasulullah.
Ku jahilai ne. Ina gaya ma abin da yake a karance a littattafan ahlul kitabu mu kenan. Ba ku san wannan sunan ba. To kai malam badda mahaukaci ne kai, ya za ka san shi fiye da Muhammad iyayensa? Sai ce a tsaya. Ba in nuna maka wancan sanin da neman na ɓoye ne, ba in fito ma da karatun.
Oh.
Sai malamin ice da Abajal tashi wanne fi kowa tsawo a nan, a yi fi kowa tsawo a gajarta a nan. Sai tashi Walid ibn Mugira, ka san gajere ne. Allah ce utillin ba da zalika zanin.
Ali.
Haka Allah ya ce masa. Bayan katon cikin ma Allah ce dan zina ne. Dan zina ai ba mu shine mu dan Dan zina ne shi. Ka san dalilin wannan sauka a zuwa gun annabi na cewa mu za a yi haka, yan Maka ne, yan asalin Maka. Sai Allah ce a'a, wai shi mai asali ne. Ka san in ka taba annabi, na gaya ma, Allah ne yake shiga ya tare masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce da Jibril, ka je ya gaya masa utullin ba azalal ka zane an kana zamalin wa bani, ka je ka gaya masa inji ni, ka gaya annabi, gaya musu ishela. Ya ce gashi nan mai katon ciki, bayan haka ma ya dan zina ne kai.
Allah ƙara lafiya.
A baja Allah tsaye kawai sai ji annabi ya zo da wani karatu. Sai ya zo ya ce to wai da wa ake? Sai ya ce a mai sunan ai ya sani.
La ilaha
So to waye dan zina a cikin mu? Sai ya ce Walid ibn Mugira.
La ilaha illallah.
Kawai sai Abaja ce zo mu je, zo mu je. Wai janyo shi gun annabi. Me kace? Sai ya ce Allah na ya ce qutillin ba'a da zalika zanin, bayan katon cikin gama dan zina ne kai.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji ba? Sai kawai ije ya ce da Abaja mu tattaro yaran nan, mutumin nan a dake shi, duk abin da za a yi. Sai ya ce a'a, je ka tambayi babarka.
Shi ke ƙara lafiya.
To a wa zai tambaya?
Gaskiya ne.
Ai ta je ita ce, in haka ne ta sani, in ba haka ba ne ta sani, kuma Allah ba zai karya ba.
Gaskiya.
Taba annabi kai aka da ai ba a tona asirin nasa ba, ko an tona? Aka ƙyale shi, shi dan Mugira ne, Walidu ibn Mugira, aka ƙyale shi a Mugiransa. Amma tun da ya hawo wata fada kuma Allah ba shine masani ba.
Na'am. Gaskiya ne. Kan
Babarsa tana tukan tuwon alkama.
La ilaha.
Kan in shiga wani karatun ya ce da ita wannan ya ce mu yan zina ne.
Na'am.
Ta ce waye wannan? Ya ce dan wajen Abdullahi. Ta ce to yana ƙarya dama.
La ilaha illallah.
Kaji ita ma ta san bai taɓa ƙarya ba. Shi ba annabi a Maka ba a taɓa jin yayi ƙarya ko ta wasa ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Kaji ba malam?
Ya Rasulullah.
To dan Allah dan annabi, yaya mai wannan girman ka taɓa shi Allah ya tare?
Sallallahu. Ina.
An gane?
Na'am.
To waccan magana za mu zo ta, za mu yi bayanin ta. An gane da yanda suka yi da ita da fasa mata tukunyar da ya karatun ɗan dogo ne, kan mu shiga wani karatun.
Allah ina nufi. Ina nufi.
Mu da kan wancan. Sai ya ce wannan katasa gajere, in ji malamin. Abaja ce shi na tasa shi ne Walid ibn Mugira. Sai malamin ce ya mazu mazu, inuna annabi ba dan in saka aiki ba dan miƙe. Da annabi ya miƙe sai gashi mutawassidi ne.
La ilaha illallah.
Shi ba dogo can ba, shi ba gajere ba.
Na'am.
Sai ce ya mazu mazu, ba dan in saka aiki ba ko magun wancan, inuna Walid ibn Mugira. Annabi togun Walidu su aga yana tafiya yana ƙasa, yana rage kansa da kansa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka san yana tashakkili i tasarrufi ala nafsihi.
Na'am. Dan Muhammad.
Manzan Allah ya canja kansa, ya tasarrufi da kansa, haka Allah ya masa.
Na'am.
Duk duniya kaf halitta ba mai wannan sai shi.
Babu Muhammad.
Aka gaba ina ƙasa yana ƙasa, ya zo suka yi daidai da Walid ibn Mugira.
Na'am.
A waje sai ya gaya mutum dogo dogo ka koma gajere gajere akan idansu, duk mutanen gun suna kallo.
Na'am.
Sai da ya tsaya sai Abaja ce ku tsaya, ku tsaya. Ka san abin da ya wasu ya ɗauko itace wai ya gwada nan ne zai tudu ko nan ne.
Gaji da ƙi.
Ka ji ba?
Mm.
Ya ɗora itacen a saman kansu, iga ice ya tsaya ɗab akan gashi. Sai ce malamin ce dai na gwadawa, tashi wanda ya fi kowa tsawo a nan.
Mm. Mm.
Ka ji ba? Ya ka sai ce Utubatu ɗan Rabi'atu miƙe, kan game ne dogo sarce ce.
Eh.
Nan ga annabi ya koma gajere.
Gajere. Na'am.
A'a, sai ce ya mazu mazu, ba dan in saka aiki ba ko bagun wancan dogon.
La ilaha.
Annabi sai ya tafi, sai aga ina tafi na ƙara kansa da kansa.
La ilaha illallah. Dan Muhammad.
Kaji annabi Muhammadu fa, ka san sarrafa jikinsa iki kai bar da shi yake wannan?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Ko mala'iku ba sa irin wannan.
Wallahi ba sa.
Amma shi annabi sarrafa mala'ika, Allah ne ke sarrafa shi.
Na'am.
Shi ko annabi an ba shi dama ya sarrafa kansa da kansa.
Na'am.
Yana tafiya yana oh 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 oh, eh, alayhi salatu wasalam.
Oh. Oh. Dan Muhammadu. Lafiya. Kan yaya.
Ije i daidai da Utubatu dan Rabi'a.
Na'am.
Aba Jahal igato ya koma fa dogo.
La ilaha.
So zugo Umar ya ci dan halfin ga Aliyu a baya.
Na'am.
Ai wannan ba ni sunansa Abubakar Saddiqu Abdul Ka'aba yana bayan su.
La ilaha.
Sai ce Umayyatu, ya ce na ka ga fa tsohon na ya tsafa malam yaran nan.
Sayyidina. La ilaha illallah.
Ba mu taba ganin mutum yana sama yana ƙasa ba.
La ilaha illallah.
To ba tsaface shi akai ba. Sirrin annabi Muhammadu ya fi ƙarfin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa ba ku wata kissa.
Na'am.
In yanke magana ƙarshe, wannan dattijo ija annabi suka gana da shi, ya nuna ma cewar mu malaman ahli kitabi mun ganka, mun karance ka, kuma mun san ka. Duk wanda bai san ka ba kaf littafin Attaura, Injila, Zabura su ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Sun san annabi tun kan ya zo, dan duk annaban Allah kaf Sun sanar da zuwan annabi a littattafansu.
Na'am.
Allah ya kama sunan annabi a yarensu na Yahudanci. Yanzu ma ai ba larabci ba ne, ɗaba ba larabci ba ne, rambazu ba larabci ba ne, barakalul ba larabci ba ne, amma an fassara waɗannan sunayen, an gane, amma a yaren Yahudanci ne, yaren su Annabi Musa, wani yaren Nasara, yaren Annabi Isa da makamantansu. Amma altafansu tun da aka za su tafi, sai Allah ya kiransa da wannan yaren nasu. To su ko Laraba jahilai ne, sai fa da aka ba su malam ya zo cikinsu suka zama malamai.
Dan Muhammadu.
Manzo Allah ba shine malami?
Gaske.
Kowa jahili ne, ko akwai malam?
Babu.
Shi annabi ya gaban malanta ma yake.
Gaske.
To ai duk kan ya zo ake sanin sa. To yaya kako magana ta kare? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala malamin ya kiran annabi, suka yi najawa, suka gana tsakaninsa da shi, ya bashi abin da zai bashi, shikenan magana ta kare. Aka ci gaba da tafiya. To mu tsaya nan.
Na'am.
Annabi Muhammadu alayhi salam, na taɓa gaya muku, na ce manzan Allah akwai lokacin da sai dai Ali ɗan Abu Talib, an gane, sai dai na Ali ɗan Abu Talib karramallahu wajahu, an gane, sai da Fadimatu Zahra'u yar manzan Allah, an gane, sai wani yaro izo gun tabara, bai fi sa'an Hassan ba, bai wuce kara 4 ba.
Sallallahu alaihi Masoyin manzon Allah. La salatu
Yana zuwa ce aban dan Allah. Fadima ta ce yaka, ta ɗauki kifin gurasa ta bashi. Garin ta bashi gurasar, sai hannun sai da Fadima ya taɓa na yara. Da ya tafi Aliyu ya zasir ce, Aliyu ce na wani yaro ya zo ɗan ƙanƙani mai basan ba, na ba shi sadaka, amma garin in bashi hannuna ma taɓa nasa. Sai dai Ali, ka san duk maka kaf da Madina ba a samu mai kishin sai dai Ali ba.
Gaske.
To wannan a Madina aka yi ta.
Masoyin manzon
Sai ce daga yau ya hana ma almajiri izo nan gidan a bai sadaka gaba ɗaya ma, kar ma a bai almajiri sadaka, an hana, an gane ai. Sai da faɗi ma kajiyan da annabi ya gaya mata kar a ba da sadaka a gidan. Sai dai Ali sai ya fito waje, sai ya zago tsabga, da ya ga yaro ya sai ce kai ka shiga nan gidan kai bara?
Asadullahi.
Ka ji ba? Sai ce Allah Ali ba ni ba ne. Sai ce to canja hanya.
La ilaha illallah.
Ya hana shiga almajirai gidan.
Ya Ali.
Har ta kai matasa an sun to manya haka, sai a hango Ali da tsabga, sai ce kai da Allah ku canja wata hanya, dole nan ce hanya. Ya hana bin hanyar. Aka je ga annabi, ice to garin yaya? Aka ce ai kaji kaji kaji. Ce Ali kenan.
Ya Gaske.
Ali akwai kishi. Ce amma ba a warware kishin nasa.
La ilaha
Annabi alaihi salatu wasalam sai ya tashi.
illallah.
Aisha ta ce na'am ko Saudat ba ni akushin nan, sai ta bashi akushi, sai ya cire murfin ya aje gu ɗaya, sai ya ɗau akushin sai ya makale a nan ɗinsa. Yana fitowa kawai sai koma yaro ƙarami kamar Hassan, sai tunkari gidan Ali, ga Ali a ƙofar gida da tsabgaye haka, yana so igawa zai zo gidan. To sai ga Annabi Muhammad kuma a yaro ƙarami. Sai dai Ali zira ma ido, shi ma kalla ga koge zobe ba, wannan tsabgar bata sa ya ja da baya ba. Ina zuwa sai Ali ce ya ka zo, me za ka ce? A nan gidan za mu shiga. Ce dama kai ka zo nan gidan kai bara, ka bari hannun matata ya taɓa hannunka. Sai ce haba Aliyu, kai fa tsarkakakke ne, matarka tsarkakakkiya ce, ta fito daga mai tsarki, wannan ta fito gun mai tsarki, shi ma daga mai tsarki yake, wata illa ba za ta samu nan gidan mu.
Ya nana.
Sai ce na ji mai daɗin zance mai iya magana.
Gaske.
To dama annabi Muhammadu ne fasihul lisani ne, ga daɗin zance ga iya magana, duk ya taro wannan shi annabi.
Na'am.
Sai ce ka kwanan, ya karɓi kwanan a hannun annabi ya ajiye ƙasa akushin. Zai haɗa hannun annabi ya riƙe guda biyun irin kashe ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Sai ga annabi ya zama hannunsa ɗaya, ya kamo hannun Ali na dama, ya kamo na guda riƙe rab.
La ilaha illallah.
Sai dai Ali haka iji kis zai ji ciwo. A'a, ga Ali a sama ga yaro a ƙasa, amma ba ya cafa hannun Ali, Ali ya kasa kwacewa.
Dan Muhammad.
To ya haɗu da sadaukin sadaukai,
Sadaukai.
Gaske.
Habibullahi Rasulullahi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
A'a, Ali ya ji fa, sai ce to sake ni, sai ce to ka kiyaye ni. Shi da ya zira almajiri ido, zauna, sai ya zaunar da alkwanta, ya kwantar da shi ma. To ka ji na gaya ma ko? Ali sai ji an zare lakasa tun da ike bai taɓa samun kansa a wannan halin ba. Annabi sun ku ya ɗauki kwanansa ya makale sai ya fita. Yana fita annabi da ya wani sauri iji ɗan gangara kwari, Kawai sai ya canja kama ya koma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ita ya riƙe akushin a hannu sai ya tinkari gida. Sai dai Ali shi kuma sai ƙarfinsa ida masa. Iji shi fa fawa ta dawo da ba lakas. Sai ce Fadima, ina Fatima? Ta ce gani lafiya, ya ce ba lafiya. Yanzu Fadima ya kamata aljanun Madina su rinka zuwa nan gidan su neman wasa, ina tare da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ni takobin nan. Ta ce to me zaka ce? Zan je gunsa in nemo lamuni, in ya lamuni aljanin da izo na sai na yaƙe shi.
Gaske.
Ta ce Allah ana yaƙe da aljani, ce za a fara. Ta ɗau takobi ta ba ita fi da takobin jardan sultan
Na'am.
La ilaha illallah.
tsirarar takobin ita bi da shi fadar Annabi. To shi kuma Annabi yana da baha'i,
La ƙara lafiya.
Na'am.
ina da kamala da jamala.
Na'am.
Duk inda ka je da abunka in ka zo kan Annabi ba kai saka yin magana ba sai ka tsaya.
Gaske.
Musamman sabai sai ya ce me akai, sai dai Ali ya akai izo ita da fada ta cika ga takobi, mutane suka tattashi.
Sai ka jira.
Ali ya shigo da takobi a tsirara, ina zuwa gaban Annabi sai ya zauna kawai, Allah ka faɗa sana sai tsuma ke kif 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 zai je yaƙi da aljani. Bai san annabin rahama ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma ka'idan Annabi ka zo a haka zai ma magana ya ce lafiya, sai Annabi ki kula Ali. Wannan izo a bayan Ali, Annabi ce kai ya akai, a sallame shi, a sallame Ali ga an ki kula shi ma gaba ɗaya, kuma yana nema ya huce.
Ya Rasulullahi.
Sai ya ce ina da magana ya Rasulullah. Sai ya ce ya akai Aliyu? Sai ya ce ya Rasul, ko kai ka je gidana? Ya ce to tunda ka gano da wuri.
Ya Muhammadu.
Eh, tunda ka gano da wuri ni ne.
La cikin yaya.
Kuma Ali ka ce, ya ce na ji daɗi da na siffata ka da siffarka.
Na'am.
Kafi kowa a duniya iya magana, kafi kowa a duniya daɗin zance, zancenka ina kama zuciya. Sai ce al'abun da na gaya ma haka ne, kai tsarkakakke ne, ita mai tsarki ce, ‘yata ce.
Na'am. Mai tsarki, mai tsarki.
Ta ji ba abin da ya gaya masa, magana ta ƙare. Shi sa wancan malamin da ya siffata Annabi da wannan kama, dama wannan siffa ce irin wannan Annabi ya fi so da yawa. To wannan ta sa kaga ana siffata irin kyawu da haske na Annabi wannan Allahu ya bashi.
Na'am.
To wannan aure aka zo aka ɗaura shi, da aka ɗaura shi hasken Annabi Muhammad ya koma kan matarsa, ta fama ɗa ana ce mai Kinanata. Kinanata yanzu wannan haske ya da kansa ya bar ko'ina hasken da yake jikinsa. Sai an gaya maka ka ƙirga mun a duniya ba irinsa,
Na'am.
Na'am.
shi irin wannan hasken a sama ta ɗaya ba kamarsa, a sama ta biyu ba kamarsa, sama ta uku ba kamarsa, sama ta huɗu ba kamarsa, sama ta biyar ɗin ba kamarsa, sama ta shidan ba kamarsa, sama ta bakwai ba kamarsa.
Ɗaya ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas.
Mala'ikun da suke cikin sama ta ɗaya zuwa ta bakwai ba su kai ƙyallin hasken Annabi Muhammadu ba.
Muhammad.
Kana ji na?
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ɗauki hasken Annabi sai ka ga Sidratul Muntaha da ake faɗa, ai duk cikin ta ƙwayaƙwaye ne.
Na'am.
Da Annabi je mu iraji duhu suka yi, sai da suka zuƙi haske daga jikin hasken Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka masa a nan wajen.
wasallam.
An gane?
Na'am shi.
Sannan inda ake kira wato ainihin mustawan ɗin nan, kaga dai ya hayyu
Ya qayyum.
Ya Qayyum.
ƙudurarsa ce a ciki.
Gaske.
Amma na rantse ma da Allah da Annabi ya shiga, ai akwai wani karatu da kau da kai ne ban yi shi ba,
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
kuma zan yi shi.
Gaske.
Ba dai daraja ce ta Annabi ba, to za ka ji shi
Allah ƙara lafiya.
Ida nufi.
Na'am shi.
wajen sai da ya zuƙi haske daga ƙyallin hasken Annabi.
Gaske.
Lahu da ƙalamu sun samu haske daga hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan haske akwai kamar sa?
Babu.
Alkursi da ake takama da ita, duk girman nan nata, ƙafafuwanta sun samu haske daga hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ƙarshen mu'amala al'arshin Allah lokacin da manzon Allah mai iraji, ai ƙirjinsa nan fitowa ya rinka ya ƙirjin al'arshin, al'arshin fuska tana fitowa ƙirjin Annabi Muhammad.
wasallam.
Da ya taka ta sai ya zuƙe ta.
La ilaha illallah.
Gafarta malam, Annabi wasa ne?
La ilaha. Wane mutum?
Ai sa kullum muke cewa Allah ka ƙara mana abun faɗa na alkhairi akan haƙƙin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi daban Allah duk wa'annan ba su kai kaf, sai aka ce ga hasken a duniya.
La ilaha illallah.
A ina yake? A jikin Kinanata. Wannan Kinata akwai kamar sa?
Babu.
Mala'iku Allah ya turo maka fa, mala'iku ba sa rabo da maka saboda mai dan a tsare wancan hasken. To ga Kinanata, hasken nan izo jikinsa, idan ya shiga cikin duhu sai ya dukun ya koma haske. Shi Kinanata ba mu ɗaukara masa guda ɗaya.
Na'am shi.
Shi kuma Kinanata wata rana a nan maka sai aka ce to ana buƙatar za a ji wani kwari Da ake ce makwarin Ranuna'a. Tafiya ce mai ɗimbin nisa. Sai aka ce to abin da za yi a samu dawakai a yi tafiyar. Aka samu dawakai. Kinanata sai aka ce to ko za a tafi da kai? Sai ce inda kuka gani. Sai aka ce a tafi da kai, kai ne ma jagoran tafiya. Sai aka tafi da shi yana baya, an gane? Sai aka ce a'a, mai wannan martabas kai ya zama a baya, ya zama a gaba. Sai aka ɗauko Kinanata aka sa shi a gaban doki. Ana tafiya, waccan tafiyar da aka yi fa, ka gane, ta yi daga nan mai mata iyaka za ta yi mil 15 wacce aka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ran da aka sa Kinanata a gaba, wannan hasken na Annabi Muhammadu ina cikin karamar Kinanata, mu'ujizar manzan Allah, sai zuƙe tafiyar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Taku uku ya akan doki, da dokin ya ka tsalle ɗaya, tsalle biyu, a na uku sai ga sa inda ake so a je.
La ilaha
Sai suka ce kun gani ko da za ku wahalar da mu, ga sauƙi. Mai wannan hasken ba a wahala in an je gunsa. Mai wannan hasken yana ɗauke damuwa. Mai wannan hasken baya barin baƙin cikin mai baƙin ciki a jikinsa i baƙin ciki. Yanzu gashi yaya mana aka je take a nan ana zuwa kuma wannan aka je gun nasa a nan kwarin Ranuna, a waje ne kamar farfajiyar gona ce. An tara mutane akan wasu abubuwa da za a karɓo. Ana zuwa sai suka ce ba za su bayar ba. Sai aka zo da babban su Kinana ce ya ba za ku ba su? A kai ba da kai muke, don an ce ai tare muke. Au tare kuke, eh to kai haƙuri.
La ilaha illallah.
Aka biya bukatas, aka sa Kinanata a gaba. Aka ce wasu suka ce a mu dan yi tafiya tukun irin tara irin ta jiya. Sai aka ce a sa shi a gaban. Ana sa shi tafiya bakwai dokin yayi, wancan uku yayi, wannan da ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ga su a Maka.
La ilaha. Ƙara lafiya.
Sai ya tsaya ce kowa ya gida.
La
To fa magana ta watsu, aiki na nata yana ɗaure ƙasa in aka mu'ujizar Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani abu yasa kabata ko wani abu yasa Annabi wani abu ke sawa da za a yi iraji da manzo Allah, tsalle bakwai taguwar ta yi, ai burakas tsalle bakwai fa, sakan bakwai aka ci.
Ah. Ina.
Raƙumi doki yana gudu daga Maka zuwa Madina kwana 40, ya da a kwana 40 aka yi a sakan bakwai. Kalli sakan bakwai dan Annabi, saboda shi Allah ya ɗauke tafiyar.
La ilaha illallah.
Kuma ba don Ƙur'ani ma ya ce subhanallazi asara, wallahi sai an zo ana musu.
Gaskiya ne.
Sai an ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Tun Ƙur'ani ne ya kawo subhanallazi asara bi abdi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ba dan Allah ne ya faɗi wannan masa za a ce ba wani Isra'i da aka yi.
Gaskiya ne.
Inda wancan kafiran suka faɗa, mutanen yanzu wasu wallahi sai sun faɗa.
Wallahi.
A to mi'raji ma su ba suna yin karinsa ba, kuma gashi ƙarara in ka ce ba a yi miraji ba sai ya ce to ai naka ba da sallah. To ba ita a Ƙur'ani.
Gaskiya ne shi. Wallahi.
Haka ne?
Na'am.
Saman ije shi da Allah i ba ya sallah shi da shi. Ya gaya mai yadda ake so a yi sallah. Ya zuba sallah a gaɓoɓinsa. Na taɓa gaya muku.
La ilaha illallah.
Ko magana ta ƙare kuma haka aka yi.
Na'am.
Duk wani wanda zai sallah in ba taimakon Annabi a cikin sallar, billahi allazi la ilaha illa ba zai iya sallah ba.
Gaske.
Ina.
Ni nake gaya ma, in kuma da shi imin magana ya ce gashi yayi sallah ba Annabi ta yance ƙarya kake.
Ba zai yi ba.
Ɗauko Ƙur'ani. Shi kake takama, ni ma da shi nake takama. Ka ja in ja mu ji inda kai a sallar. To ba haka ba ne?
Da ta ka jagora. Gaske.
Ka ji sallar ita kanta in ba Annabi ba za ta yi ba.
Ba zai ba.
Gaskiya
Na sha faɗan wannan abun da yasa nake girman ta nake gani, in na kalli Annabi sai ga ya shafe ta.
La ilaha illallah.
Wallahi.
Gaske.
A ce in ba shi ba ita, ita kuma in ba ita da shi.
Ya Muhammadu.
Da shi
Gaske.
Ka ji makaratun
sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
to saboda Allah, Allah gafarta malam, tun da bai na ce in ba ita da shi, a kowanne bai ta bai shiga aljanna.
Sai ma.
Gaskiya ne.
Wani.
Za mu zo ya ƙoƙen za ka ji su wannan kawai Annabi suka gani a hanya, ya Rasulallah za mu bi ka yaƙin nan, gashi mun zo karɓa addinin musulunci. Annabi ce ku zo mu je, sai mun je gun yaƙi. Ana zuwa gun yaƙi, me kuma tsaya ma ba su addinin, sai aka runguza aka tafiyar da su.
La ilaha.
Aka je ɗaya daga cikin su ya mutu. Sai Annabi ga mala'iku su ne ma wankan janaba, wankan musulunci kenan.
La ilaha.
Ice Jibril wannan fa, ice Rasulullah wannan ya biyo ka ne zai karɓi addini, kuma niyyarsa ya musulunta, kuma niyyarsa dama ya zo ne ya taya ka yaƙin nan, kuma ya yarda da kai, kuma yana ƙaunar ka. Sai Annabi ce haka ne. To ya aka dai ce shine Allah da ya mutu ya ce mu yi ma wanka, kuma sannan in mun ma wanka ya zama bakon Allah, kuma Allah ya ce an bashi aljanna.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Bai taɓa sallah ba.
Ya Muhammadu.
Dai kai Wallahi kana takama da ita. Allah to wasu da yawa wasu tunaninsu kawai kai ta sallah shine addini, ba haka ba ne. Ka ba da farillan nan guda biyar da dokokinsu daidai gwargwado, amma in aka tona sallah fa, na rantse da Allah, idan na ritsa ka akan sallah ba za ka sha ba,
Allah ƙara lafiya. Allah
Allah ya saka.
da ƙyar za ka ƙwace.
La ilaha illallah.
ƙara lafiya.
To Allah gafarta mala, yin ta ba ake, Allah yana karɓa saboda ƙadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wallahi ba alfahari ba, ko za mu zo kan sallar, ba zan taɓa ta ba ana.
Allah ƙara lafiya.
Za ka ji inda sallar take, Allah gafarta mala.
Gaskiya ne.
To yasa shi Annabi Muhammadu shi abokin tafiyar Allahu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi sa duk inda Allah ya kafa wani abu sai ya kafa annabi abu, ko baya maki shi abu, in ya kafa annabin shi ne.
Sallallahu alaihi.
Shi kaɗai.
Ba za a ce to tunda an saka a nan ba a sa, a'a, shi ne kawai ake tafiya da shi.
Shi kaɗai ne.
To me wannan matsayin, ala gafarta malam, idan baka riƙe manzan Allah ba, kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Ƙwarai ma
Gaske.
Ba kai ba Allah, ba Allah ba kai, ba Qur'ani ba kai, ba Qur'ani ba kai.
Gaske. Wa iyazu billah.
To asara ba ta yawa ba?
Ta yi yawa.
In ko ka riƙe manzan Allah, to ka samu Allah a nitse.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An gane, ka samu Qur'ani a nitse, ka samu aljanna gara basa.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
To wallahi ko ita ka samu, ka samu annabi ko ba ta kare ba.
Gaskiya ne.
Ta ƙare.
To Kinanata, an gane, Allah subhanahu wataala ya baiwa kamar inda na faɗa yanzu. Shi yasa kake ganin dukkan iyayen manzan Allah kaf ɗinsu, wallahi na sha faɗa in jaddada, ba mushriki a cikinsu. Kullum abin da yake damar wasu malaman rashin karatu ne. Karatun kuma in an yi shi ko ba usuli. Kaga wannan matsalas, duk wanda ya karatu don duniya to ya haɗu da wahala. Zai zagi wancan, ya faɗi wannan gaskiya ma ta zo idan ne ta. Idan ko kai abunka dan Allah baka nufin kowa zo ya ma wani abu, to sai ka fi jin daɗin rayuwarka.
Na'am. Gaske. La ila ne.
Wallahi tallahi.
Na'am.
Amma a ce abin da ya shafi gidansu annabi, in baka rungume shi ba, in baka riƙe shi ba, in baka faɗi girman da Allah ya bai gidan ba, a ce da duk duniya ba gida mai girma irin wannan gidan, to kai in baka faɗi wannan, to me zaka faɗa?
Sallallahu alaihi. Babu wallahi.
Zaka je fa ka yabo wani ma a nan duniya, a nan duniya sai ka je ka yabe shi.
Ba abun faɗa. La ilaha illallah.
To me amfanin wannan?
Gaskiya ne. Ya rasu.
To ƙarshen mu'amala, Kinanata ya girma zai aure. Allah subhanahu wata'ala kamar inda yake tafi da hasken annabi ɗin, sai ya ce Jibrilu ai shela a samo mace. Jibrilu ikewaya ije samo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, wannan matar iliminka ya riga ni sani, namiji bai taɓe mata haka ba. Wa zai aure ta? Kinanata. Sannan Allah ya ce shikenan, magana ta ƙare. Ka san Allah a zuciya yake jefa wannan, jefa wannan, sai ai abin.
Shikenan.
Eh, wai nemo ana ce Jibrilu i nemo ne dan Allah ya nuna duniya tafiyar da tsarin hasken annabi da gare shi ne, ba daga wani mutum ba ne.
Ah. Sallallahu alaihi wasallam.
In daga wani an isa ai wannan
Ya fa.
Na.
ko an taɓe wani annaban Allah nan ba a taɓa samun wanda Allah ce a rinka bibiyarsa ai kaza ba, tunda mun karance su ai,
Ya.
Gaskiya ne.
ko ba haka ba? Mun karance su, mun ga yadda tsarin su yake. Shi kuma annabi an karance nasa, shi sa Allah ba ya kyala umma sai ce gashi nawa karance shi, ku yi talifi a kansa.
Na'am ya rasu.
Kuma har yanzu duk talifan nan da aka yi ba a san annabi ba.
Ba a san shi ba.
Gaskiya ba a san shi ba.
Wallahi har yanzu ba a san shi ba, tunda akwai darajin da Allah ya ajiye man nasa ne shi kansa, ba zo kansu ba.
Ba a san shi. Gaskiya. Gaskiya ne.
To ka ji dalili, ka gani.
Na Muhammadu.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Kinanata aka yi taro a Maka, aka zo aka za a ɗaura aure. To a daren da za a ɗaura auren Kinanata, Allah ya ce Jibrilu ya shela. Jibrilu ya hau kan dutsen Abaka Baisin, ya ce ya ku mutanen Maka na gabas, mutanen Maka na yamma, na kudu, na arewa, na gefukan Maka, wato birni da ƙauye kenan.
No.
Hasken nan da ake ta baku labarinsa yayo gangara.
Na Muhammadu.
An gane, shine hasken haske
No.
Kai ya rasu.
wanda babu kamarsa. Ka san an ce nurin ala nur,
No.
Na'am.
Gaske.
shi haske ne akan haske.
Na'am ya rasu.
Shi kuma irin haskensa ba na kowa ba ne, shi daban Allah ya kirkiro irin wannan hasken iman na annabi shi.
Sallallahu alaihi.
To ka ji dalili fa.
Mm.
An gane, zai tabbata a cikin wannan dare hatifai suka yi ta yi fa, suka yi ta yi. Ƙarshe aka zo aka ɗaura aure. Hasken annabi ya fita daga jikin Kinanata ya koma kan ɗansa.
Mm.
Ta haifa masa ɗa ana ce masa Ƙusayi.
Mm.
Ƙusayi ɗanwa ɗan Kinanata.
Mm.
To wannan ta sa shi Kusayi, abin da ake isa ake ce ma Kusayi, ko da yake na ce duk ba zan faɗi wannan abubuwan ba.
Gaskiya ne.
To shi Kusayi, an gane, hasken ya koma jikinsa, yana ƙyalli yana sheƙi.
Na'am.
To sai wata karama ta same shi, ka san karama ta same shi? Shi kuma a kansa.
Na'am.
Na'am.
Wato idan baka so kai furfura, la ilaha illallah wa malam, ai Allah ya ƙara mana sanin annabi.
Muhammad Rasulullah.
Amin.
Amin.
Shi sa in baka san annabi ba ai an gama da kai.
Gaskiya ne shi.
Shi Kusayi da hasken ya koma kansa, tsakiyar kansa nan hasken sai itaru itaru ima wani irin kamar rawani. An gane?
Na'am.
To idan ya tashi ana so a yi wani abu, sai a ce da Allah a je gun Kusayi ya wanke kansa, ya wanko mana wannan darajas, ya wanko wannan albarka, ya wanko wannan amincin.
Mm. Mm.
Duk mutanen Makka fa sun san wannan karatun, babu sani ba.
Ke.
In yi sun da kansa haka, me za a zuba a wanko? Ruwa.
Ruwa, ruwa.
Ko ba shi za a zuba ba?
Gaskiya ne shi.
To ba ruwa ake zuba masa ba, sai aka bangaji, sai haka da kansa. In yana haka kawai sai a ga wani abu yana zuba kamar darba.
La ilaha.
Da ya gama sai ya jijjiga haka, sai ya koma kansa.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji wani haske na annabi Muhammadu, shine mu'ujizar manzon Allah, karama ga Kusayi.
Kan Madina.
To wannan ta sa wannan abu idan ya zuba, wallahi duk mutanen da suke maka ba za a kwana da yunwa ba, duk mutanen da suke maka ba za a kwana da kishirwa ba. Kaji yanda ake yi. Idan fa ruwa na zartsi ne aka ɗebi wannan aka zuba, ruwan zartsin sai koma na daɗi. An gane?
Na'am.
Akwai sadda aka yi wata miya, sai irin kanwa ta yawa ta gishiri, ka san su aka suke ta fau, aka rasa ya za a yi, ba za ta ci ba sai dai a zubar. Sai ga Kusayi, aka ce yawa Kusayi, wallahi miya ce aka yi, ga abinci an yi tuwon sarida na alkama, amma wannan miya fa ta romo, ka san romo suke yi su, ba miya ce a kaɗa mata kuka ban san ta ba, ko karkashi ban san shi ba. To ai su ba ruwansu da irin wannan su kuɓewa, duk ba ruwansu, ban san ta ba ma gaba ɗaya. Romo ake yi, ta ƙi shawuwa. Sai ce to ya kuke so a? Sai suka ci hannu za ka sa mana. Sai ce ko dai ku matso, da ana matsowa sai haka, sai ya ɓarɓasa wannan abun. Yana ɓarɓasa sai ce ku ɗanɗana, suka ce ta yi daidai.
Ƙara lafiya.
Eh, to shi annabi gyara abu yake, duk abin da ya ɓacin manzo Allah ya to sai ya gyara shi. To kaji ba, annabi alaihi salatu wassalam yana jikin wa Kusayi. Kusai haka irin ka kewaye maka, irin ka kewaye maka, in dai kana so kar ka kwana da yunwa a maka, duk talaucinka in ka je gidan Kusai sai ka koshi. To kaji baiwar da Allah ya mashi kuma, ka san kowanne ya koma hasken akwai karamar da Allah yake musu. To kaji dalili. Kusai ya girma zai aure, an gane, kuma da wannan ita ce al'ada ta gidan Hashimawa kan mazogun. Duk wanda yake area gidan ba talaka. Ka san dalili? Allah zai bashi a in wannan hasken ya zo jikinka, ai kuma talauci ya ƙare.
Ya ƙare.
Ba kai ba talauci, wani talauci za ka yi?
Babu.
Ka samu duniya, ka samu lahira, da abin da ke cikinta da abin da ke tsakaninsu.
Dan Muhammad. Ke.
Ai magana ta ƙare.
Ya ƙare.
To Kusai ya girma zai yi aure. Allah ce Jibrilu yi shela. Jibrilu kamar da yake al'adarsa, da yake Allah ya yarda da Jibrilu. Duk wanda za a yi abin shi ake turowa. Kuma duk ya bai manzan Allah labari da wannan abin, ya ce ya Rasulullah, ai duk wani abu da zai hau jikinka Allah ya kau da shi. Duk inda ka shiga kuma sai gun ya zama albarka, ya zama arziki, ya zama daraja, ya zama aminci, ya zama rahama. To ka ga yin abin da annabi zai jingina bai zama rahama ba.
Babu.
Kaga babu shi, duk abin da ya jingina da shi to rahama yake koma abin.
Gaskiya ne.
To ka Jibril ya hau dutse, ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku na yamma, ya ku na kudu na arewa, haske wa gangara zai tabbata a wannan dare. Sai a tufai suka ɗauka. To sai ta kai Kusai, Allah subhanahu wata'ala sai ya haska masa. Me ya haska masa? Sai ya haska masa cewar lalle akwai wani abu a tare da shi. Sai ya tara mutane, sai ya ce da su to akwai abin da aka ajiye a jikina, ni ina jinsa. Ta ina kake jinsa? Ya ce da farko in yi fa ji yunwa fa, shi Kusayi mai ɗauke da wannan hasken na manzo Allah, in yi ɗarsa gurasa zai ci ji ya ƙoshi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Allah in yi ɗarsa nama zai ci ji naman na ya ƙoshi, kamar ɗan aljanna. To gashi da ya ɗauki abin da ya fi aljanna.
Dan Muhammad.
Manzo Allah ba ya ba aljanna ba?
Ya fita.
Ya ba aljanna, ba sa'arsa bace ba ma.
Wallahi.
To kaji To da Allah mai wannan aka ga Allah ya ba shi girma.
Allah ya bashi.
Jibrilu ya samo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani. Ga mace duk kaf duniya wani namiji bai taɓa mata haka ba. Kaji ba? Namiji bai taɓa mata haka ba. Ka san irinsu ake zaɓowa. Don me? Dan a kiyaye kiman martaban manzan Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa aka zo aka taru a Maka, ita ma aka ɗaura aure, an gane, aka ɗaura ran Kusai da ita. Hasken annabi da zai koma, Jibrilu isa ke shela. Ka san na taɓa faɗa.
Na'am Shehu.
Dukkan annabawa wani annabin so ɗaya Jibrilu yake zo masa. In Jibrilu izo ma so ɗaya ba zai ƙara zo maka ba. Wani zo ma so 10, wani so 20, wani so 30, wani so 40, wani so 100, amma shi annabi Muhammadu annabin rahama so 24,000 Jibril izo duniya gun manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Ƙara maka annabi Muhammad.
Na gaya ma akwai cikin Mawahibul Ludanniya, akwai a cikin Anwarul Muhammadiyya, akwai a cikin Habibi ya Habibi Rasulullahi, akwai a cikin Saqafatul Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Duk ka je ka duba so 24,000 Jibril izo duniya gun annabi Muhammad alaihi salatu wasallam.
Sallallahu
Ba annabin da na rantse da Allah annaba nan kaf Jibril izo gun so 2,000 babu shi annabin. Yanzu wannan da an taba sai Allah ce Jibril je ka.
Mm.
So 20,000 fa da 4,000, kuma na gaya ma littattafan ka je ka duba su.
Ya Rasulullah.
In ba gani ba zo ka same ni.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Kaga magana ta ƙare.
Allah taya ka.
Ai ni sai in ɗauko in ce ma gashi.
Dan yana. Na'am.
Akwai ma a cikin Nurul Absar fi manaqibu Ahlul Baitul Muqtar.
Na'am Shehu.
Shi ma ka je ka duba akwai shi. Kai a cikin sa ma duk wani annabi so nawa Jibril zo ma so kaza ne an fitas. Kamar yadda na faɗa ɗin nan, kowane annabi Jibrilu ya zo masa so kaza, amma shi annabi a littafin shi ma sun ce so 24,000 izo masa. Ai kaga yaya albarka bata zo ba, daraja bata zo ba, haske bai zo ba, aminci bai zo ba. Ka ji to. To wannan kullun dama abin da ake so bawan Allah, kullun abin da ake so a samu darajar annabi.
Sai aka babban jagora.
Na'am.
Sallallahu alaihi Na'am.
Shi yasa ku matasa kullun ina kiran ku
Gaske.
Na'am.
a yi ƙoƙari a dasa annabi a zuciya.
Sallallahu.
An dasa shi a ƙara dasa shi, an dasa a kuma dasa shi.
Mm.
La ilaha
Kunnen ka ya zama mai jin girman annabi ne, mai ganin martaba annabi ne, mai ganin daraja annabi ne, mai ganin jin nauyin annabi ne, mai son ahal baitin annabi ne.
Sallallahu.
Kar ka sake kai tuntuɓe a kansu, ka zama kana riƙe ahal baiti kuma kana riƙe sabon manzon Allah.
Gaske. Na'am.
Sallallahu alaihi
Kar ka yi hasada, duk wa'annan waliyan shehunan nan ka riƙe su, ka zauna lafiya.
Mun gode. Gaske. Saka da alkhairi.
Ba ka huta ba?
Gaske.
Lafiya ka babban jagora.
Amin.
To duk abin da ya janyo matsala ka taɓa wa'annan, to ka taɓa matsala addinin ka.
La ilaha illallah.
Ba ruwanka da mai taɓa su.
Na'am.
Kai ba mu zamani, ba ku zamani da su ba.
Na'am.
In ka zo ka ce wani kaza wani kaza, an ce waye gaya ma, ya za ka ce? Kuma kai ba a rubuce ka gan shi ba. Ka ga magana ta ƙare. Kuma a garin sukan su ɗin sai ka je ka soki addini. Tun da ka soki wani a garin suka ka soki jikan annabi.
Kai.
Wa ka soka?
Annabi.
Annabi ka soka.
Gaske.
To ka soki annabi wa ka soka? Allah, Allah ka soka.
Allah.
Shine la ilaha
Gaske.
To in ka soki Allah me mako maka?
illallah. Wuta.
Wuta.
La ƙara lafiya.
To kaga kenan ta bi ta kan wani ake zuwa kan wani har ka je ka fada inda ba a so ka fada.
Maimaita Madina. La ilaha Wallahi.
Shi kwakwalwarsa za ta bashi wancan ike, wato ba haka ba ne.
La ilaha illallah.
Duk wanda zai kushe wani bawan Allah ba bawan Allah ya kushe ba, Allah ya kushe.
La ilaha.
Ai mun yi karatu a baya.
Na'am.
Ba na ce muku annabi Nuhu sunansa Abdul Ghaffar.
Na'am.
Amma me i gani? Kare gani mai ido huɗu. Ya aibata karen, ya ce wannan karen idan ka huɗu ne. Fa an daqa Allahu lisanu, Allah izantar da harshen karen. Ice ya Abdul Ghaffar, zanen kake aibata ko wannan izana zanen? In zanen ne ni ba ni ne kaina ba, in wannan kuma ya zana zanen ne Allahu ne baya kuskure. Yayi mai kyau ya mara kyau a gunsa aya ce.
Mm.
La ilaha illallah.
Kenan ta kuka, ka gani abin da ya faru kenan. Musu abu baban Fir'auna.
Na'am.
Ai abin da ya janyo wannan matsalar shi ma sani ya gani irin karsanan nan tana zubar da miyaku ruwa ina zuba ta yi fatsafa duk ta lalace.
Gaskiya.
Kawai sai ya kalle ta, dama shi da ya ga abu yake dariya. Ya yi dariya, ya dariya, idan ki kafa ce kai wannan saniya fa munin naki yayi yawa.
Da ƙara lafiya.
Kai wannan saniya kina da muni.
Gaske.
Allah maimaita Madina.
Mm.
Ashe ba saniya bace. Amin. Sai Allah ya zantar da harshenta.
La ilaha.
Sai ta ce musu abu ni kake illatawa? To ba ni ka illata ba, wannan yayin haka shi kaiwa.
La ilaha.
Kuma ina baka bushara za ka haifi ɗa sai ya zama rukunin wutar jahannama.
Kuma an yi mata.
Ka ji ba? Mus'abu baban Fir'auna. Ai da yake mahaukaci ne, ka san abin da ka ji wannan lafazin ba sai ka shiga tuba ba, sai ya je ya saki matarsa.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Ba dai ta ce to ba zan haifa ba, zai zauna haka. Ka ji ba abin da ya fa? Ai ka ga hauka ne. Ya Allah zai ce za a yi abu ka ce kai ka isa ka kauce wannan abu, waye kai?
Na'am.
To za mu zo shi ma maganarsa, tunda maganar Musa da Fir'auna ai ya mu ja awa 6.
Allah ƙara lafiya. Ila nufi.
Sai dai ko an taƙaice sai ta ja awoyi.
Ƙara lafiya.
Dole.
Gaskiya ne.
An gane ai su abin da ya sa muke dan taba saboda tabarrukan, saboda sun samu albarka annabi.
Mm.
Duk annabawan nan kowa ya kwaɗayin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya yi kwaɗayin ina ma ba annabi ba ne shi, ina ma a gaban annabin zai zauna.
Ah. Ke.
Wannan zama gaban annabin ta fi annabtarsa.
Na maimaita Madina.
La ilaha.
Annabi fa ice ina ma ba annabi, Allah ina ma ka ban da shi.
Kayya.
To mu da Allah ya mana wannan kyautar, ba za mu zo mu riƙe wannan kyauta ba?
Dole.
Eh, sai mu riƙe ta mu rungume ta, mu rayu da annabi, an gane, mu mutu da annabi, a zuciyar mu tashi da manzo Allah, mun samu rabanta.
Wallahi. Sallallahu alaihi.
Duk abin da ka je wa Allah shi na gaya ma, na rantse da Allah in kai kuskure akan annabi, duk wannan ibada da ake cewa ka yi, wallahi rusa ta za yi.
La ilaha.
Gwara ma ka zo ka gaya masu kuɗi, ku cusa mutanen da suke zuwa gaban ku san annabi.
Na'am.
Wallahi ya fi wannan abin da za ka ce ku yi kaza kuma karɓe kuɗinsu.
Kai.
Gaskiya ne.
To me amfani wannan?
Babu.
La ilaha illallah.
Ku je gaban Allah kuma yana cewa kai
Allah ƙara lafiya.
Kayya.
ka karɓa kuɗi na ka ce za kaza, ko baka ga darajar annabi ba kana malami.
Kan yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka faɗi darajar annabi ba me za ka faɗa?
Babu.
Baka faɗi darajar sahabbai ba me za ka faɗa?
Babu.
Gidan annabi baka faɗi darajar iyayensa me za ka gaya mutane?
Babu.
Kai.
La jikan yaya.
An samu shirme yayi.
Na'am.
La maimaita Madina.
To ka ji dalili.
Ka wasu alaika.
Na'am.
Amin. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo aka ɗaura aure.
Na'am Shehu.
Aka ɗaura auren wa? Aka ɗaura auren wato Usayi. Hasken manzan Allah koma kan matarsa. Ta yaba masa ɗa ana ce man Lu'ayi. An gane?
Na'am.
Lu'ayi wannan haske sai zuhuri a kansa.
Na'am.
To fa haske ya taho ƙarshe.
La ilaha illallah.
Ne gangara hasken.
Gaskiya ne ya rasu.
To kun san fa na gaya muku.
Na'am.
Wallahi duk wannan abun da muke shimfiɗa ce.
Na'am Shehu.
Gaskiya ne.
An muka zo kan annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai na riƙe wasu ma a cikin ku.
La ƙara lafiya.
Eh, Allah wallahi to annabi daɗi ne da shi, na sha faɗa in
Jikan yaya. Maimaita Madina.
Na'am.
Wasu alaika.
ce annabi ga daɗi, ga tsaho, ga faɗi.
Muhammadu.
Sallallahu.
Sai dai ka ɗiba ka bari yana nan inda yake.
Na'am.
An gane? Shi sa wannan kaset da ake na awa 500, Allah ka ba mu ikon ƙarasa.
Shakundum. Na'am.
Amin ya Allah.
Amin Shehu.
An gane?
Allah ya ƙara tsawon kwana.
Shi yasa ka ji na ce ma duk wannan abun da muke yi shimfiɗa muke yi. To ai ba zo kan annabi ba, ba zo kan mai aiki mai gayya ba,
La ilaha illallah.
Yau Muhammadu.
sai an zo kan manzo Allah. A nan
Sallallahu
Sallallahu alaihi
ma kai kwakwalwarka sai ta ce a'a, wai ina malamai suke da ba su tsaya akan wannan ba, sun fito mana da gwalagwalan nan na manzon Allah.
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai a tafi abin nan da sauransu.
La ilaha
Shi yasa kaga na ce ma malaman nan wanda suke shehunan nan, wallahi da suka yi haka suka yi duniya haka, sai suka ga sirrinta manzon Allah ne.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka hasko lahira suka ga sirrinta manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka haska kama aljannar da ake buƙata sirrinta manzon Allah ne.
Sallallahu
Wanda ake nema ya ɓuya ɗin ba Allah ba ne.
Allah
Suka gano sirrinsa manzon Allah ne.
Ya Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ba ta ƙara, sai suka ce to abin da ba mu fake ga annabi, suka
Ya Rasulullahi.
Kawai ba.
fake gun manzon Allah.
La ƙara maka annabi.
Tasu ba ta yi kyau ba, duk sun yi fati amma kamar suna nan kullum bayanin su ake.
Kai kyau. La ilaha
To ka rabu da ka aikata aikin alheri akan manzon Allah, Allah ba zai bar wannan abu ya taba haka ba.
illallah. Kayya.
To ka ji dalili.
Mun gode Shehu.
Shi yasa kullum amin kullum ake so ka zauna da mutane lafiya, ka zauna da bayin Allah wanda suka san annabi, suka riƙe manzon Allah, suka yi bayani kan manzon Allah, aka ƙar da su a duniya, to ka zauna da su lafiya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ah.
Kar ka zama kuma kawai dan kana neman wani abu na duniya kuma su ne abokan gabanka, su ne sai na taɓa wani zaka ba Allah ya sa me zan ci da shi, me zaka bani in taɓa wani mutum, ina ruwana da shi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai ba haka ake rayuwa ba.
Allah ya baka annabi.
Za ka yi rayuwa kawai ka yi rayuwa ka fahimci abin da ake so, ka be mutane, ka be bayin Allah ƙaunar annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
da girman da Allahu ibashi.
Ya rasu.
Wallahi za mu zo gun za ka ji inda annabi yake, ka ji shi ka kuma jinsa.
La ilaha illallah.
To in na zo in nema sai ka ji daban yake.
La ilaha illallah.
Annabi alaihi salatu wassalam, eh, bin Abdullahi Rasulillahi.
Allah ya kai ka jagora. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ya faranta mana da annabi, Allah ka yi mana tagomashi da manzan Allah, duk rintsi duk wahala Allah ka bar mu da annabi, alfarma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Mun gode shi. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Amin.
To kamar inda aka sani a wannan kaset dai kowa ya sani awa 500 dai, kuma muna nan muna yin sa don mai godiya ga Allah. Godiya annabi ba a biyan haƙƙin annabi, a'a, godiya muke wa Allah, ko ba haka ba? An tuhaddisu bi ni'matillah shukran, ka zantar da ni'imar da Allah ya maka, godewa Allah ne. Mu kuma Allah bai mana ni'ima ba, mu al'umma annabi bai mana daraja ba, bai mana albarka ba kamar da iba manzon Allah, shi ne mana komai.
Sallallahu Sallallahu alaihi An gama.
To in ba mu zantar ba, wa tarkuha barinta butulci ne.
Kufuran. Gaskiya.
To ma yi butulci, Allah ka ba mu annabi, ai dole mu tsaya. To ka ji dalili.
La ilaha.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Saboda haka mai salati ga manzo Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
وربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. آمين. على ساكا، آمين. على ساكا، على ساكا. ما شاء الله. عليه الصلاة والسلام.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.